Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin tarihi. A yau za mu duba tarihin Ƙofar Na'isa da ke birnin Kano. Kamar yadda Alhaji Ahmad Bahago ya kawo a cikin littafinsa mai suna Tarihin Unguwannin Kano, Ganuwar Kano da Ƙofofinta, ya tabbatar da cewa ita dai Ƙofar Na'isa Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ne ya gina ta tun cikin ƙarni na 15. A da ƙofar babu ita, asalin ƙofar sunanta Ƙofar Dogo. Tana can wajen hauren shanu da ke tsakanin Ƙofar Gadon Ƙaya da Ƙofar Na'isa ta yanzu. Ita Ƙofar Na'isa ta maye Ƙofar Dogo ne. Yadda aka yi Ƙofar Na'isa ta maye Ƙofar Dogo kuwa shine wani babban ayari ne na Fulani baƙi suka zo Kano da dabbobinsu cikin ƙarni na 19 zamanin Sarkin Kano Sulaimanu. Sai aka hana waɗannan Fulani shigowa ta Ƙofar Dogo. Don haka sai suka matsa gaba suka sare garu suka shiga cikin birni suka baza dabbobinsu domin yin kiwo. Ganin haka sai sarkin Ƙofar Dogo ya je gaya wa sarki abin da ya faru. Da aka kai su gaban sarki, sai ya tambaye su dalilin da ya sa suka sare garu suka shigo cikin birnin Kano. Sai shugaban Fulanin ya ce don na isa, wato yana nufin tun da sarki Bafullace ne, su ma Fulani ne, don haka tun da shi ɗan uwansu Bafullace ne ke mulki, ai kuwa sun isa su fasa garin birnin Kano don su shigo cikin birni. Don haka ne sarki da jin haka sai ya ce lallai ku kun isa, ko kuma lallai ka isa. Sai sarki ya ba da izini aka toshe Ƙofar Dogo, aka gyara wannan ƙofa da Fulani suka sara, wato Ƙofar Na'isa. Aka sa mata ƙyaure, aka yi ƙyauren makulli kwaɗo na gargajiya wanda har yanzu yana nan a ajiye domin tarihi. Kuma sarki ya yi umarni a dinga kiran sabuwar ƙofar da suna Ƙofar Na'isa. To wannan shine yanda Ƙofar Na'isa ta samo asalin sunanta.